الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya kuma sake nuna mana wannan lokaci na dawowa bakin darussanmu cikin wannan masallaci namu na S19 da ke nan Dutsen Tanshi a cikin garin Bauchi. Alhamdulillah. Yau 6 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1445, wadda yau 24 ga watan 7 miladiya 2023. Cikin yardan Allah yau mun dawo bakin darussanmu a wannan masallaci na yau da gobe. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda aka sanar, darasin da za mu gabatar yau mun yi mishi take da ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Karatunmu na ranar Laraba mun yi darasi game da abin da ya shafi hakkin Allah akan bayi. Mafi girman hakki da yake kan bawa shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Wannan shine mafi girman hakki da yake kanka. Akwai hakkoki da dama a kanka. Hakkin iyalanka, hakkin iyayenka, hakkin 'ya'yanka, hakkin makwabtanka. Akwai hakkoki da yawa akan kowane bawa. Amma mafi girman hakki gaba ɗaya akan dukkan hakkoki shine hakkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hakkin shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wannan dalili yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu. Allah ya halicce mu ne don mu kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan hakki na Allah subhanahu wa ta'ala shine lamba na ɗaya a musulunci. In dai ana maganan addinin musulunci ne, meye abu na farko a musulunci? Shine kaɗaita Allah da bauta. Shine kaɗaita Allah da bauta. Idan aka rasa wannan, Alhaji Aliyu, an rasa komai. In aka rasa wannan a musulunci, an rasa komai, an rasa komai. Dalilin halittarka don ka bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Wannan shi ne lamba na ɗaya a rayuwarka. Duk abin da ke da muhimmanci a rayuwarka, muhimmancinsa a bayan wannan yake. Duk doka da Allah zai saka, duk doka da Allah zai saka, za ka samu dokar da yake fara ajiye ma bayi shine kaɗai tashi da bauta. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Wannan ayan waɗansu hakkoki Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata da ya ɗora akan ɗan adam. Amma abu na farko da Allah ya fara da shi shine wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya wa Allah da komai. Sannan sai ya biyo da wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Yazo hakkin makwabta, hakkin abokan zama, hakkin wane, hakkin wane, hakkin wane. Amma abu na farko da Allah ya ambata shine wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Jama'a mun fahimta? A suratul an'am yace qul ta'alu
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Waɗannan ma waɗansu dokoki Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya ma bayi. Dokar farko da Allah ya fara da ita, ƙul, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma al'ummarka, ta'alau, ku zo ku zauna ku ji, atulu ma harrama rabbukum alaikum, na karanta muku abinda Ubangijinku ya haramta muku. Abu na farko ya ce Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai, sannan ku kyautata ma iyaye. Jama'a mun fahimta? Duk doka idan ta zo, Allah zai ba da dokoki akan bayi ko waɗansu hakkoki, za ka samu maganan hakkinsa na kaɗaita shi da bauta shi yake zuwa a farko. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ubangijinka ya zartas da hukunci, ya yi umarni, ya shar'anta, ya yi hukunci, Allah ta'budu illa iyyahu, kar ku bauta ma kowa sai shi kaɗansa. Jama'a mun ji? Sannan ya biyo da wabil walidaini ihsana da sauran hakkoki da suka biyo baya. Duk lokacin da Allah zai magana da bayi akan waɗansu hakkoki ko waɗansu dokoki, jama'a, dokar da Allah ke fara magana akan ta shine ku bauta mishi, kar ku yi tarayya da shi. Jama'a mun ji? Idan ka bari wannan ya ɓaci, wallahi komai ya ɓaci. Idan ka bar wannan ya ɓaci, wallahi komai ya ɓaci, kayi asaran zuwa duniya.
Like and subscribe for more part.